وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abinda Laraba suke kira alfa'ilul hadari, duk lokacin da kake so mutane su canja, su sauka daga wani abu marar daɗi su koma mai kyau, to sai ka sanar da su tarihin waɗansu mutane na kirki, wanda a wannan tarihin ne mutane za su iya fahimtar abubuwan da za su iya kamawa su canja daga halin da suke cikin mara kyau su koma mai kyau. Shi tarihi abu ne wanda yake mai muhimmancin gaske, kamar yadda wani bawan Allah a wa'insu baituka yake cewa: laisa bi insanin wala aqilin man la ya'i tariha fi sadrihi, wa man wa'a akhbara man qablahu adafa amaran ila umrihi. Yace ba mutum ba ne kuma ba mai hankali ba ne wanda baya riƙe tarihi a kirjinsa. Wanda duk ya riƙe tarihi a kirjinsa ya ɗebo rayuwar waɗancan mutanen gaba ɗaya ya ƙara a kan tasa. Dukkan tajarib da abubuwan da suka yi na gogewa in ya karanta to sai ya ƙara a nasa rayuwar ko a tasa rayuwar, sai ga rayuwarsa ta zama rankaf mai kyau da alheri. To wannan shi ya sa muke ganin in akwai wani abu da za a ɗauko na tarihi, to ba kamar wanda suka zauna da Annabi alaihi salatu wassalamu ba. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji shi ya san irin ginin da ya masa, shi ya san irin zubin da ya masa, shi ya san wani irin sirri ya saka a cikinsa. Saboda ka sai ya ɗaga shi, sai ya ce da mu: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Na gare ku abun koyi kyakkyawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amince, ya lamunce duk abin da ga Annabi alaihi salam yayi ido rufe kai aiki da shi kawai. Sannan ya fito ƙarara ya ce: man yudi'ir rasula faqad ata Allah. Wanda duk yabi manzon Allah sallama ya bi Allah. A wani gurin ya ce: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da abin da manzo Allah sallama ya zo muku da shi ku karɓe shi hannu biyu biyu, duk abin da ya hana ku kuma ku hannu. To sannan shi da kansa yake cewa: ma amartukum bihi fa'atu minhu mastada'atu. Da abin da na umarce ku da shi ku zo da shi gwargwadon iko, ma na haitukum anhu fastanibu. Da abin da na hana ku ku hannu kurin gabaki ɗaya. To waɗanda suka zauna da Annabi su suka fi kowa na kaltarsa, su ne suka gane shi, su ne wanda ya gina da hannunsa alaihi salatu wassalam, shi ne ya samar da samfur na rayuwa wanda har Allah na ɗaya ƙasa sai dai a koyi daga wannan samfur ɗin, kuma za a yi ɗaga wa duniya gaba ɗaya ƙalubalance ta idan akwai wanda yake irin wannan samfur ɗin ba za a samu ba sai a musulunci. To don haka waɗannan mutane su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne suka kare ginin da yi, kamar yadda mai ishirin ake cewa: bana bunyatan lillahi min a'zamil buna tuhadu bi aswarin min albidi wal qana. Annabi alaihi yayi gini mafi girman gini saboda Allah, tun da ake ba taɓa gini irin na ginin musulunci ba, amma wannan ginin an ba shi kariya bi aswarin min albidi wal qana, da takubba ga yawo jini na wuce tare da masu. Wayannan sabon suka tsaya tsayin daka sai da wannan addinin ya tsaya a bisa turmuza hancin dukkan muki, kowa dole ya haƙura ya ƙyale su. To don haka waɗannan mutane, abu na farko da za mu fara la'akari da shi saboda matsala ta lokaci shine wane ne sahabi?
Shine abu na farko. Malamai sun ce sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutumin da lokacin da Annabi alaihi salam yake raye ya ba da gaskiya da manzan Allah sallama, lokacin Annabi na raye kuma taɓa haɗuwa da manzan Allah sallama, ba wai ya gan shi ba. Saboda ko wanda sun musulunta sun haɗu da shi amma makafi ne. Naka ba a cewa wanda ya ga manzan Allah sallama, domin in aka faɗi wannan a ta'arifin sai ya zama an ware makafi. Ya taɓa haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato sawa'un ya gan shi da idansa ko bai gan shi da idansa ba, kuma wannan abun ko da na minti ɗaya ne shikenan ya isa ya zama sahabi. Saɓanin tabi'i, shi tabi'i mutum ba zama tabi'i sai ya zauna da wani sahabi an samu dogon lokaci. Amma shi Annabi alaihi salamu saboda ƙarfin hasken da yake ɗauke da shi, ko daga mil ɗaya ko fiye da haka a cikin taro aka ware maka shi aka nuna maka mai riga iri kaza, in dai Allah ya sa ka yarda cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallama, aka nuna maka ce mai riga iri kaza nan shine Muhammadu Rasulullah sallama, in dai idan ka hau kansa ka zama sahabi, kuma duk wata cuta take zuciyarka daga ran nan ta fita. Wannan shine ake kira sahabi, wanda ya taɓa zama da annabi ko ya gan shi ko da lahaza ce, in dai ya ba da gaskiya da shi, sannan ya ci gaba da zama a musulunci har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wannan shine sahabi. Abu na biyu shine matsayinsu a yanda Alƙur'ani ya nuna mana da kuma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, shine hujja ta cewa mutanen kirki ne, adalai ne. A cikin Alƙur'ani Ubangiji a ƙarshen suratul Fath ya faɗi cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injili kazar'in أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليجيز بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a ayar ta gaba cewa ya huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce shine ya aiko manzansa da shiriya da addini na gaskiya, shine musulunci, ba dan ko ba dan ya fifita shi ya bayyana shi akan sauran addini ya kora shi akan su. Sai ce ya isa a ce Allah shine shaida akan haka, wa kafa billahi shahida, ya isa shaida ta Allah ita ce ta ƙarshe, Muhammadur Rasulullah. Allah ya shaida cewa Muhammad sallallahu manzon Allah ne. Sannan Allah ya shaida wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, wanda suke tare da shi waɗannan sahabbai wato masu tsaurarawa kafirai ne ko masu jin kan juna. Ma'anar wannan shine kafiri baya samun sakewa a gurinsu, amma a junansa akwai jin kai. Idan sun gane sabo a cikinsu ba sa la'antarsa, za su roƙi Allah kada wannan saɓon ya ƙara faɗi, Allah ya tsaye da shi iyakan wannan mai yin kuma kar ya bashi ya mutu yana yi. Idan sun ga mai aikata alheri za su roƙi Allah alherin nan ya ci gaba, kada wutar alherin nan, kada hasken alherin nan ya mutu, Allah ya sa abin ya ta haɓaka har ya mutu a kai, kuma Allah ya sa wannan alherin da ya zo da shi ya yaɗu, waɗansu su gani su yi koyi da shi dan shi ma ya ƙara samun alheri. Wannan shine ruhama'u bainahum. Sai Ubangiji ya ce su waɗannan tarahum ruka'an sujada, za ka gansu masu yawan ruku'u, masu yawan sujada a duk inda suke, ba abin da yake gaban su fiye da sallah. Shi yasa idan aka ce mutum ba shi da lafiya a zamanin su, sai ka ga an ɗauko shi a kafaɗa, an riƙe kafaɗarsa ta dama da ta hagu, an riƙo shi a goye, za a zo a saka shi a sahu. In an gama sallah a mai da shi gida. Idan ku aka yi kabbara harama baya cikin masallaci sai an kwan 10 ana zuwa daga gari gari ana masa ta'aziyya. Amma in raka'a ɗaya ta tsere masa sai ya shekara yana azumi saboda ya zama kafara wannan raka'ar da ya tsere. Shi yasa Allah yake tarahum ruk'an sujjada.
Amma ba dan komai ba, shi da kansa ya ce dai sai ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, falalar Allah kawai suke nema da yaddarsa. Ko tafiya suke dama akan dabba, babu abin da yake ransu in sun sauka, an ce sai dai tausayi da annabi ya koya misali, suna sauka abin da suke fara shine su ba wa dabba, su sauke wa dabba siddi, su ba ta ruwa ta sha, su ga ta ci abinci. Abin da za su fara daga nan kawai sai sallah. Kullum a cikin haka suke. Ubangiji ce neman yaddarsa da falala kawai suke, shine tarahum rukan sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sallah ce wa'annan mutane darajar su da karansu ya kai tsaiko, ba iya wannan al'umma ba, saboda zaɓaɓɓu ne. Allah ya zaɓar wa annabi alaihi salamu da zauna da shi. Dan haka Ubangiji ya ce ya sanar da Annabi Musa alaihi salam a cikin attaura ga irin siffar wanda za su zauna da annabi alaihi salam. A cikin injila ya sanar da Annabi Musa Isa alaihi salam ga irin siffar wanda za su zauna da annabi alaihi salatu wassalam. Isa da ya zo wannan ya ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ce simahum fi wujuhihim min athar sujud, alamar su tana fuskar su ta yawan sujada. Ba goshi ne yake tulluƙiƙi ba, ba goshi ne yake baki ba, nutsuwa. Duk wanda ya gansu ya gani tsatsu a kowace irin harka ta taso ba sa rudewa. To da ka rude to kwakwalwarka ce za ta shiga wani abu, ita ce take control ɗinka, daga nan sai a rasa yadda za komai zai iya lalacewa. Amma su Allah ya ba su wannan nutsuwa, shi sa duk wani abu da ya taso sai ce anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Ana yin haka shikenan komai ya zama daidai. Duk inda suke natsatsun mutane ne, kuma akan manufa suke tafiya. Kamar yadda Rutubili ya taɓa faɗa lokacin da ya ɗan yi tawaye ya ce ya daina ba da jizya, aka tura masa tabi'u ne suka je su tattauna da shi. Da suka je suka gan shi suka gama tattaunawa sai ce kai ni fa da ba ku na saba gani ba, wannan saba gani ramammu ne kanjamammu masu tsamma marasa takalma, amma ku yanzu na ga kun yi mulmul, ga rigunan ku kyawawa, ƙafafuwan ku sun yi kyau, ga takalma. Sai ya ce da su amma waɗancan ramammun masu zuru-zuru ɗin nan wanda duk ya gansu ko bai taɓa ganin su ba ya san suna da wata manufa da suke rayuwa a kanta, kuma duk ƙarfin mulkin mutum in suka zo gabansa sai hanta cikinsa ta kaɗa. Ya ce amma ga ku da kauri da komai yanzu kun yi mulmul amma ba ku da kwarjini irin na wa'ancan. Sai suka ce masa ai mahaifanmu ne, su ne wanda suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji subhanahu wataala da ya gaya mana cewa simahum fi wujuhihim min athar sujud, sai ya ce zalika, wannan maganar alamar su tana fuskar su ɗin nan ta nutsuwa, sai ce masaluhum fi tawra, shine misalin da Allah ya bara a cikin at-taura, ce ga siffar wanda za su zauna da khatimun nabiyina wal mursalin alaihim salatu wassalam. Sai ce wa masaluhum fil injili, kwatankwacin su kuma da Allah ya bara a cikin injila, sai ce kazar'in, kamar shuka ce wanda mai gona za ka je ka shuka gero, lokacin da ya fito in za a yi kuri sai kana jin tausayin geron, saboda in ka matsa duk sai ka kashe shi. Ana bin sa a hankali a hankali a hankali sai ja makyangyama, sai ya kauri, sai ya gumre gonar, sai ta zama tana ba mutane tsoro. Shine fa azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi salati ujibu zura'a, shirin ta fuskar da yake ba manoma mamaki saboda gonar ta baki kirin ta harkume. To haka sabon annabi alaihi salam suka zama, an faro daga kaɗan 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 sai gashi sun yi ƙarfi duk duniya ga baki ɗaya, dole sai da ta sallama, kowa ya saka ido ya haƙure ƙyale su, domin duk wanda izo ya fuskance su to gurur ne daman, kamar ne nake ta gururan falan mastaqbalar ku tawallat, saurin da ta fuskance su sai ta ba da baya, babu inda za a yi da su. To Allah sai yake cewa wa'annan din Allah ya yi haka ne li yajiza bihimul kuffar, don ya fara bakanta wa kafirai rai. Shi yasa da yawan malamai a wajen fassarar wannan ayar suka ce wanda duk yake jin haushin sahabi kafiri ne komin sallarsa, domin Allah ya ce ya tanade su ne don ya bakanta wa kafirai rai. Wanda duk yake jin bakin ciki a kansu kafiri ne wannan. Da wannan ayar haka malamai suka ce yajiza bihimul kuffar wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya masa alƙawarin gafara da kuma lada wanda yake mai girma. Idan mai girma ya ce zai baka abu mai girma, to Allah shi kadai isan girman abu. To wannan shine abin da Qur'ani ya faɗa dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan fuska. A cikin kuma hadisi Wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, annabi mai tsira da mun tala da cewa la tasubbu ahadan min ashabi, kar ku yadda ku zagi ɗaya daga cikin sahabbaina. Law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗayan ku wanda bai ganni ba zai je ya ba da girman dutsen Uhud duk zinare gari kamar yawan dutsen Uhud ya ba da shi. Shi sahabi in ya je ya ɗauki rabin sanayya ta alkama in ya bayar tafi wannan. Sannan a wani gurin a hadisin Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu anhu, wannan Imam Tirmidhi da Ibn Hibban suka rawaito, Annabi alaihi salam na cewa Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum garadan ba'di faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum. Annabi alaihi salam ne ya cewa na hada ku da girman Allah, na hada ku da girman Allah, kar ku riƙi sahabbai na karan bara, kowa ya ebo shara ya zuba mu. Yace wanda duk ya so su ƙauna ta ce ta sa yake son su, wanda duk yake kin su ni ne baya so, yake fakewa kawai nuna baya son su. To wannan shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa dangane da su waɗannan sahabbai nasa. Sannan hadisin da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim duk sun ruwaito da sauran malaman hadisi, Annabi alaihi salatu ya khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma yafshul kazibu. Mafificin zamani shine zamanin da na rayu, wato shi da duk wanda suke tare. Yace daga wannan zamanin sai mai bin sa, daga shi kuma sai mai bin sa, daga nan kuma sai ƙarya ta fantsama. Allah ya kiyaye mu. Tunaka ya wanke sai nuna wannan zamanin shine fiyayyen zamani da Allah ya taɓa yi a tarihin duniya ga baki ɗaya, ba kuma ya sake maimaita irin sa ba Allah ya tashi alkiyama. Wannan shine na kuɗa ta biyu dangane da magana kan sahabban Annabi alaihi salam. Na kuɗa ta uku shine darajojin sahabba. Sahabban ba matsayi ɗaya suke da shi ba, amma a ƙa'ida ta shari'a ba a fifita wani sahabi akan sahabi saboda wani son zuciya, dan saboda kowa da irin baiwar da Allah ya masa a cikin su dangane da rigayansa a musulunci da kuma irin gudunmawar da ya bayar, wannan kawai ita ke kallo. Don haka sahabbai akwai wanda tun daga lokacin da Annabi alaihi salam ya bayyana suka ba da gaskiya suke tare da shi har zuwa rasuwarsa alaihi salam. Ko wanda suka dinga musulunta daga baya haka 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 har zuwa wanda suka musulunta bayan fatahu Makka. To don haka aka rarraba su. Shi yasa malamai suke musu wato suka ware, kamar Sheikh Ibrahim Laqani yana cewa wasabuhu khairul quruni fastami fatabi'un fatabi'un liman tabi wa khairuhum man waliya al-khilafa wa amruhum fil fadli kal khilafa yalihim qaumun kiramun barara iddatuhum sittun tamamil ashara fa ahlu badrin al-azim ash-sha'n fa ahlu uhudin bai'atu ridwani والسابقون فضلهم نفسا قرب هذا وفي تعيينهم قد اختلف. Yana cewa za mu sahabbansa su ne fiyayyen zamani da aka taɓa yi a duniya, daga nan kuma fatabi'un liman tabi, sai waɗanda suka biyayya gare su, sai kuma tabi'u tabi'ina. Sai ce amma a cikin sahabban gabaki ɗaya wanda suka taɓa ganin annabi sun suka zauna da shi, wanda suka fi kowa, ya ce man waliyal khilafa, suna suka zubanci khalifancin annabi da sun su huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhu. Sai ce su kuma darajar su kamar yadda khalifancin su yake ne, amruhum fil fadli kal khilafa. Abubakar shine na ɗaya, sannan Umar na bin sa, sannan Usman na bin sa, sannan Ali na bin sa radwanullahi alaihim. Yace bayan waɗannan hudun duk abin da Allah halitta an ka ɗauke annaba da manzanni alaihi salamu, to ba wanda ya kai waɗannan hudun. Daga su kuma sai ya ce sai akwai waɗansu iddatuhum sittun tamamil ashara, akwai waɗansu su shida, in ka haɗa su da hudun su ne al'asharatul mubashsharuna bil janna, waɗanda aka yi albishir da aljanna suna tafiya a doron ƙasa. Allah ya yanke waɗannan ƴan aljanna ne ya ba da tabbas babu ranar da za su lalace, babu ranar za su sauka daga hanyar Allah har abada. Ubangiji ya ba da wannan tabbas a kansu. Su ne akwai Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, abokin wasan manzon Allah sallama, akwai sayyidina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, akwai sayyidina Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, akwai sayyidina Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, Akwai sayyidina Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu, akwai sayyidina Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu. Wayannan su ne su shida da za ka haɗa su da wayancan guda huɗu ɗin, in ka haɗa su ne goman da aka yi albishir da aljanna. Ƙarara annabi sun ya gaya musu wannan. To daga su kuma sai ce ahlu badrin, sai wanda suka je yaƙin Badar su 313, wanda bayan an je an yaƙin an fafata, annabi alaihi salam yake cewa da su la Allah la itala ala ahli badrin fa qala imalu ma shi'tum inni ghafartu lakum. Allah ya ga abin da suke ce duk abin da kuke so ku yi ne muku gafara, amma ba sai wanda suka dawo sai ƙara imani suka yi. Shi yasa hujjatul islam al-ghazali yake cewa rahimahullah, Isa ibn Abi Mulaikin yana cewa da wa'anda suka je Badar an samu sun yi tsawon rai da yawansu, idan suka ga tabi'una sai sun rantse babu tabi'in da yake da rabo a lahira, saboda irin imanin da suke da shi. Da Dr. Mahmud Shaltut, shehun Azhar nada, yana cewa da a yau Allah zai sa a samu mutum 313 masu ƙarfin imanin ahlu badarin, ta sai sun kifar da duk wata daura da ake ji su fafawa ce a duniya, kif za su kau da ita, ba wani ɓata lokaci za a yi ba, wannan imanin mai ƙarfi da suke da shi. To wayannan sun su 313 ne suka samu wannan. Yace daga su kuma sai ahlu uhudin, sai wanda suka je yaƙin Uhudu, su dubu munafukai 300 suka dawo, 700 suka tsaya, aka yi wannan fafatawar da su suka sha wahala, suka yi ƙoƙarin kare annabi alaihi salam, suka ba shi kariya. Aka samu waɗanda ya dinga cewa da su ku fanshe ni da ranku, in ya fito ya tsaya aka fafata ya tafi, ya haɗu da arrafiqul ala, wani ya sake fitowa, su bakwai sai da suka kauce ta baki ɗaya. A ƙarshe akwai Nusaiba ta dinga bugawa, ta dinga buga, sai da ɗan ƙane aka ya jefa majajjawa ya maki ta, ta faɗi, sannan ya jeho majajjawa doki goshin annabi alaihi salam, hularsa ta yaƙi ta nutse masa a kuncin saka, haƙoransa suke tsalle suka fita alaihi salatu wasallam, jini ya dinga ɗaukansa. Na Abu Amr al-Fasik ya haƙa rami, annabi ya sani ba zai saka ya faɗa, sai Abu Dujana ya zo nan take kifa cikin sa kan annabi sun ya rufe shi. Duk wanda ya zo da mashi sai dai ya saka wa Abu Dujana, duk wanda ya zo da takobi sai dai ya sari Abu Dujana, duk wanda ya zo da kibiya sai dai ya rabu Abu Dujana. Abu Dujana ya ƙi motsi. A lokacin aka yi ta yin wannan, aka samu aka fahimci annabi ga halin da yake cika, zo aka ɗaga suka kare. Ɗalha ya zo ya durƙusa kamar rago, annabi sai taka gadon baya sai ce kad aujaba Ɗalha, daga yau aljanna ta tabbata ga Ɗalhatu. Ya samu ya hau tudu ya tsaya, suka zo fa suka tsaya gaban sa, Sa'ad dan Abi Waqqas ya zo ya tsaya, mai ƙarfi da iyawa, wanda shi ya ɗauki kibiya ya harba ta dan dutsen nika shida sai ta fulle kawai. Aka dinga kawo masa ana zuba yana harba, annabi alaihi suna ce da shi fidaka abi wa ummi, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Kasa da ya zo ya tsaya ya masa garkuwa, lokacin duk inda ya ga ana ruwan kibiya sai zo gurin ya tsaya bai motsa ba. Da aka gama an samu kibiya ta mu 70 a jikinsa. Haka suka yi wannan rana. To su waɗannan su ne suke biye da wanda suka je ranar yaƙin Badar. To daga su kuma sai bai Ridwan, waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar farar ƙaya, su 1,400, waɗanda suka bi shi zuwa umra, aka ce ba zai shiga Maka ba. Abin ya zama rikici a ƙarshe suka ce da shi, ya ce da su to kuma mubaya'a. Ya je zauna ƙarƙashin wannan bishiyar, ya ɗaga hannunsa haka ya saka hannunsa na kallon ƙasa, bayan hannu na kallon sama, saboda kowa nasa dole a ƙarƙashin nasa zai sa. Kowa ya zo sai zira nasa a ƙarƙashi, zai ce ne maka mubaya'a yau za ka shiga garin Maka, in baka shiga Maka ba sai in ba ni da rai. To wannan suke sai Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yadda da wa'anda suke maka wannan mubaya'ar. To wannan duk Allah ya yarda da shi kuma an gama ai. To sai kuma annaba sai biyo baya sai ce la yadkhulun su asabiquna su ne wanda da suka dinga sayin hijira. Sai Ubangiji ya ce kannara ta kallubo da hika fi sama'i falan walli annaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Sannabi ya juya ya kalli masallacin Ka'aba, su ma suka juya suka yi, ba su yi ridda ba saboda wannan. To wannan sai kira as-sabiquna. To wannan shine darajar su. Daga nan kuma sai aka raba su kashi biyu, sai wanda duk suka musulunta suka yi wata rawar gani kafin fatahu Makka, sannan sai wanda suka yi musulunta bayan fatahu Makka. Shi sa Qur'ani ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala. Wanda duk yayi kafin buɗe Maka yana da daraja da ta haura ta wa'anda sai ba an buɗe Maka. Ba an buɗe Maka da aka yi lokacin musulunci ya zo tubus tubus, Duk wata musifa da bala'i da ɗauke ba daɗi an riga an murƙushe shi. To haka aka raba darajojin sahabbai radiyallahu alaihim, Allah ya ba mu albarkacin su. To nake ga tunda mun ga yanda sahabban aka rarraba su, a ƙarshe abin da za mu yi shine mu me za mu koya daga rayuwarsu. Abin da za mu koya daga rayuwar sahabban annabi suna da yawa, amma saboda zuwa lokaci zan ba mu misali guda 8. Na ɗaya shine imani mai zurfin gaske da kuma amincewar da ba ta buƙatar girgiza ko mun ƙanƙanta ta, babu tantama a cikinta ko ɗaya. Yanda sarƙa take rikicewa ba ta kwantuwa, haka suka yi wa annabi imanin da ba wanda ya sai sauke su daga kansa. Sun yarda da shi akan wannan, babu abin da za ka zo ka yi musu a duniya ya girgiza su. Idan suka zo suka ga wani abu a zahiri gashi shine a ƙasa, amma annabi ya faɗi magana ce ta zama saɓanin haka, zai ce wannan zahirin ƙarya ce abin da yanin da suka yi. To ba yanda za a yi mu ma mu samu wata nasara, mu samu amincewa Allah, dole sai mun kwatanta wannan. A irin abin da suka yi na irin wannan imanin da miƙa wuya da amincewa da suka yi wa annabi alaihi salatu wassalam, mun ga Hilalu dan Umayya wanda izo gidansa ya tara ana zaune da matarsa ƙarara, ya fita je ga annabi alaihi salatu da shi kana da shaidu huɗu babu, ya ce masa bulala ko mai zurfin gaske, sannan sun amince masa. Suka ga irin gumurzun da ake suka ga nasarar da suka yi, sai suka tsaya suka auna, suka ce ya aka yi waɗannan ba su da kowa a duniya, amma mutan Maka duk ƙasashen da suke kewaye da Maka abokansu ne, ga su ba su da kuɗi a duniya, waɗannan kuma ga su masu kuɗi ne, ga su ba su da yawa, waɗannan kuma ga su masu yawa ne. Dan da aka tsaya a Badar ɗin ma, sai da Annabi alaihi ya kalli rundunarsa, ya kalli ta kafirai, sai ce Ubangiji hazihi Quraish kharjar bi qaddiha wa qabidiha, Quraish ta fito kwarta da kwata suna so su kauda haskenka. Sai ya kalli sahabban sai ya ce Allahumma innahum jiya, ka ga su nan duk yunwa suke ji, ba masu abin larewa ta abinci. Sai ce fa adihum, na roƙe ka ka ciyar da su. Sai ce Allahumma innahum urat, ka gan su ba mai tufafi, dukkanin su ba wanda yake da riga da wando da hula irin tawa, idan yana da mayafi to ba shi da abu ne, yana da kwarjalle ba shi da mayafi. Haka suka tafi wannan yaƙin, ba mai takalmi, masu takalma a cikin su kaɗan ne. Sannan sai ce Allahumma innahum hufat, Ubangiji dukkanin su ga sanan ba su da takalma, kafa suke shimfiɗa, a ƙasa suke shimfiɗa ƙafafuwansu. Sai ce fahamilhum, Allah kai musu abin hawa ba ma takalma ba. To haka siffar su take. Sai suka ce to amma ya aka yi waɗannan ɗin ba su da yawa, ga su matalauta, ga su ba su da makami, sannan ga su ba su da ƙoshi na abinci, ya aka suka karya wayancan? Sai suka ce amincewar da suka yi wa shugaban nasu. To shine Yahuda suka ce sai sun girgiza wannan amincewa, shine suka jefa cewa annaba ta ya auri matar ɗansa dan a jefa shakku a cikin zukatansu. Sai daga baya suka jefa na Aisha radiyallahu dan a jefa shakku, amma da Qur'ani ya tashi a ƙarshe sai ce izkumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minina. Shikenan sai rufe wannan ƙofar. Addinin ku babu abin da za su iya yi a cikin ku su jefa muku wani abu da zai tasiri ne da wani mikiya za jefa kaza, sai musulmi su hau kai su zauna kai su ruguza addinin su. To wannan shine abin da muke ya kamata mu koya daga sabon Annabi alaihi salam. Abu na biyu shine wato tsananin soyayya da ƙauna da suke wa Annabi alaihi salam. Suna da tsananin ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙauna sosai. Zan ba mu misali da mutum biyu. Akwai Saubani maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Saubani kurin sai ga yana ramewa, ya dinga ramewa na busha, kuma lafiyarsa kalau, yana ci yana sha. Sai Saubani ne ya same ka? Sai ce wallahi ni ina da tsananin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ina gida in na tuno shi dole sai in dawo, in na zo na kalli gidansa sai in koma sai in ji sauƙi. To ran nan sai wani tunani ya faɗo min cewa yau ai ma busoruwa nake yi, to wannan ƙaunar da nake yi iyakacin ta nan, in dai na bar duniya ya bar duniya to mun rabu, domin ku ban isa in zauna inda yake ba aljanna shikenan. Yace wannan sai dinga cin raina, ga masoyi kuma ba za a ci gaba da rayuwa tare ba, bakin cikin wannan sai dinga ramar da shi na kanjamar da shi. To sai da ya fito ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sai ke ka san Allah karimi ne Ubangiji subhanahu ta'ala, sai ya ce man yuti illah war rasula Fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai Allah ya bashi tabbata za ku zauna tare. Sahabbai da wannan ayatu.